Arewa maso yammacin ƙasar ke samun agaji wajen fafattakar 'yan bindiga daga sojojin jamhuriyar Nijar. Wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Al'ummar yankunan ƙananan hukumomin Zurmi da Jibiya da ke jihohin Katsina da Zamfara sun yi amanna da irin yadda dakarun jamhuriyar Nijar ke tallafa musu wajen daƙile hare-haren 'yan bindigar. Da damar su sun bayyana cewar sojojin na jamhuriyar Nijar sun raba musu lambobin waya domin kiran su ko da akwai alamar kai hari. Ga dai abin da wasu su ke cewa.
An ɗaya masu kilomita 30 daga nan inda suke zuwa can wurin. Su sojojin Nijar kilomita 30 aka ba su izini su shiga kayan zo cikin Nijar ɗinsu. In sun ji labari sun ba lambobin mutane su kira su. Kuma ana kiransu kuma sanar ya kai su.
Wallahi tallahi in ka faɗa musu ko minti 5 ba ai, wallahi su sun sadaukar da kansu, tsakaninsu da Allah suke yi, sai dai a kashe su, tahiya suke da motocinsu da komi sai sun raka.
A muna godiya ga sojojin Nijar bisa ga irin ƙoƙari da jajircewa ga aikin da suke yi, musamman yankin Zurmi Local Government sun kawo mana gudunmawa ba guda ba.
Sakamakon kamarin har-haren 'yan bindiga a jihar Katsina ya sa a cikin makon nan 'yan majalisar dokokin jihar suka yi wani zaman gaugawa.
Wannan abin da ake tunani ya wuce nan, kullum sai an kashe da mutum, kullum mutanen nan sun fito.
Nan ɗan majalisar da ke wakiltar ƙaramar hukumar Jibiya ne a majalisar dokokin jihar ta Katsina, Mustapha Yusuf Jibiya, ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin da hare-haren 'yan bindiga ya kamari, cikin hawaye yana kuka ke zayyana yadda al'umma ke cikin ƙaƙanika yi, inda shi ma ya jaddada ƙoƙarin sojojin jamhuriyar Nijar wajen kaima al'ummar su ɗauki.
Hatta kai al'ummar mu ba su son ki su kira jami'an tsaro na Najeriya, har sun kwammace mu al'ummar wanda suka shahi karamar hukumar Jibiya sun yi sha'awar su kira jami'an tsaro na Nijar suna kawo musu ɗauki na gaugawa take yanke idan abu ya faru.
Sai dai masana sha'anin tsaro na ganin ya kamata mahukunta su canza lale wajen samar da tsaro ga al'umma. Ganin abun mamaki ne a ce al'umma su dogara da sojojin wata ƙasa wajen ba su tsaro. Mejo Bishir Galma mai murabus masanin tsaro ne a Najeriya.
Sojojin Najeriya ne Niger ne sukan zo har Jibiya, su aka fi buga ma waya su zo su kawo musu agaji idan irin wayannan mutane su zo. Wai yazu billahi, me ke faruwa ne? Shi gwamna Masari ai ba zama kawai zai yi ba ya zauna yana lamenting. Tashi zai yi tsaye kawai ya fito, in ma ba zai iya zuwa Abuja ba ya conference da shi da shugaban kasa. Ga abin da muke ciki, yaya za a ce muna da sojoji irin namu na Najeriya wanda yake an san su da hazaka kuma suna yaƙi, an sa su a wannan wurin suna operation, a ce sai dai mu jira sai sojojin makwabta? Wannan abun kunya ne gaskiya na Allah da Nabi, ya kamata shugaban kasa ya tashi ya duba.
A duk lokacin da aka kaddamar da wani hari, mahukunta kan jajanta da yin hubbasar kakkaɓe maharan, abin da al'ummar da ke fuskanta hare-haren ke ganin har yanzu sun gaza sanin lokacin da hakan zai tabbata. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Katsina a Najeriya.